A cikin damunar nan ne katangar da ke tsakanin wani gida da gidanmu ta rushe. Kuma ta rushe daidai banɗakin gidan ne inda suke wankan su maƙota. To akwai wata budurwa 'yar renin wayo wanda tana yawan sa a yi mata zancen batsa. Idan na ganta daga nesa ita ce ma mata nake kankana uwar ruwa, cinyar sa maganin mai haɗama. In ce kaya gaba kaya baya, a ƙirjinki kaya a bayanki baya, ga mazaunai ga kuma abincin jariri. Ta jin daɗi ana gaya mata maganganun batsa tana jin. To a gidan take. Kawai sai aka yi sa'ar katangar da ke gidanmu da ke gidansu ta rushe, kuma daidai wajen banɗakin su inda suke wanka. Yayin da ɗakunansu suna can gefe haka. To maimakon su saboda gidansu su mata ne, mu kuma gidanmu mu dukanmu manya ne gaskiya, babu mace a gidanmu, dukanmu kuma maza ne. Sai muka samu tamfol muka sa, muka daddanne ƙasansa ta samansa kuma muka sa ƙusa tsakanin katanga da katanga. Kawai sai na ji magana da za ta wuce da bokiti, da na ɗan leƙa haka sai na ganta da ita sai ɗan ɗaura ƙirji ta ibi ruwa za ta yi wanka. Na ce Alƙur'an sai na leƙa. Ina jin ta ta wuce da na ji an fara watsa ruwa, can aka ɗan yi shiru aka ƙara watsa ruwa. Sai na cire takalmina na lallaɓa a hankali a hankali, ban tsaya ko ina ba sai daidai wajen tamfol ɗin nan. Ai ko ina zuwa na ɗan ɗaga gefen tamfol na leƙa, na same ta na ganta ta yi zigidir, ta yi tumbur, ga kaya iya kaya malam, ƙirjinta dam, ga mazaunai, yayin da ta dirza wa kanta sabulu tana wanke gashin kanta. Tana motsa gashin kanta tana cuɗawa yayin da nonon nan sai rawa kawai suke. Bulun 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 kai! Ta sunkuya za ta ɗibi ruwa a cikin bokiti ta watsa wa kanta, na ga mazaunan nan ta juyo su ta baya, yayin da shi kuma gidan daɗin ya leƙo ta baya. Na ji kamar in leƙa in ruga da gudu in danna mata. Na ce kai, dama yarinyar nan haka take da tarin kaya? Ai ko in dai haka ne sai na yi yanda zan yi. Haka na tsaya na gama kallonta, na ƙare mata kallo. Har ta ɗauki bokitinta ta ɗaura zaninta ta fita. Na ce in ko haka ne zancen in fita waje in zauna ƙofar gida ya ƙare. Kullum ko sai na leƙa wannan kayan. Bayan ta koma ɗaki ne ni kuma na sa jallabiya na fita ƙofar gida na zauna ina jiran ta ta fito. Tana fitowa ta yi kwalliya ko ina za ta oho. Na duba gabas da yamma na ga ba kowa, sai na ce mata kankana uwar ruwa. Sai ta juyo ta duba ita ba bata ga kowa ba, sai ta saki murmushi. Ta ce kai ni fa ban san haka. Sai na ce ina kuwa za ki so haka, kayan daɗi, kayan marmari, ina ma da rabona a jikinki, ko a mafarki ne ni ma in ɗan samu rabona. Ta yi murmushi, na san ta ji daɗi a cikin ranta. Na ce ƙarya ne, ni ba wanda zai isa min wannan in ba mijina ba. Na ce to ni kuma yau zan kawo miki ziyara. Zan ci iya ci na in ci rabona. Tana dariya ta ce kai yanzu har ka isa ka buɗe ni da za ka yi mafarki. Ta ce za ki ji ni yau, amma ko da na zo wajenki kar ma ki ɗauka da gaske cewa ba wai mafarki ba ne, gaske ne. Kar ma ki ihu. Tana dariya ta ce in ka cika ka zo ɗin. Na ce za ki gan ni kuwa in an jima, kayan daɗi.